A gabatar da duk abin da ake buƙata a Takai a same shi, shi ne abin da za mu ga jagora. Tun da ya mana jama'a da safar da hukumar lokacin gaba Umar, har yanzu ba aikin da aka mana. Sai kwanan nan da aka yi zuwa aka sassaka mana su a 'ya'yan bayi yanzu za su zo a cikin aka fara.
Girma jagora, a wannan gaba ya rage saura minti 2 guda biyu ga kallon tsakanin rawuna. Akwai Hajiya Tatuwa, Hajiya Tatuwa, to kina da minti 2. Hajiya Tatuwa ke zama da yake ga mai girma
Na sa wannan ai. Na jona wannan nawa.
Da caji a naka?
Eh, bari in yau sai in baka. Sa caji.
Ƙara shi sosai. Sai ki ɗan ƙara shi. Idan ƙara shi ba.
Fatan alheri. Muna godiya kuma da wannan sauraron mu da kai. Allah ya saka da alheri. Sannan kuma mu dama wannan gida gidanmu ne. Akwai dalilan da ya sa muka bar shi. Yanzu kuma akwai dalilan da ya gada mu. Saboda haka muna maka kyakkyawan fatan alheri, muna fatan kuma za a riƙe mu da daraja da karramawa. Jagororinmu, ina muku fatan alheri. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Godiya, Hajiya Tatuwa. Girma jagora, akwai mata ƙarshe, Hajiya Zulai Muhammad. Zulai Muhammad tana kusa? To, ga shi ga jagora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da fatan mai girma gwamna Rabi'u Kwankwaso yana ji na a bayani. Shugaban ƙasa Alhaji abubuwan da muke yi na alheri, saboda haka muke buƙatar mu shigo mu yi tafiyar nan da kai sawu da sawu, babanmu, kakanmu, yayanmu, Allah Ubangiji ya kai ka fila, Ubangiji ya sa mu je fila mu je rakiya, Ubangiji Allah ya sa ka gaba gaba, Ubangiji Allah ya ɗaukaka da kai da jagororinka. Kuma Ubangiji Allah ya Ubangiji ya kore mana yadda za mu yi tafiya nan tare da kai. Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
Gode gare Zulai Muhammad. Girma jagora, waƙar nan da aka yi, na ɗauka shi Sanata Rufa'i ai ya fi dumbulin yawa. Na ga ya sa bakin tabarau, shi ma ce mu makafi ne, ba mu da kowa, ba mu da kowa, ba ya da kusa. Ko ya ko da ke kan jar hula na akan mu.
To wannan waƙa da sanata ake da ya fi dumbulin yawa.
Umar can, Umar, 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 Umar can kusurwa.
A kamar yadda muka zo taro Takai da Sumaila, 'yan Takai suka ce ko Allah ko Annabi ma'ara musu Sanata Rufa'i Sani Hanga ya zo ya wakilce su a Kano ta Kudu. Ya ce wannan magana ta fi ƙarfi na, sai su ga a gida. Yau ga ni za a ara muku shi a tsawon minti 5 ma ko minti 20.
Allah ya saka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم.
Kwankwasiya! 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 In na ce Najeriya, ba kana ce sai Kwankwaso. Allah ya ba Kwankwaso. Mun ke da addu'a. Sai Allah ya ba Kwankwaso. Najeriya! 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 Allah ya dubi mu. A amma da wani shugabanni da suka yi magana, akwai masu yin shekaru masu fito da su magana ba. Ina so in tuna musu, su tuna wa samari da matasa abinda Allah ya kawo wannan jagora da ya yi ɗin nan shi ne abinda Malam Aminu Kano ya mana yi da. Malam Aminu Kano
Ya ta gwagwarmaya a kan talakawa da matasa da wanda ba su da ƙarfi. Har ya mutu, kafin ya mutu ya samu burin ya cika. To, jagora burinsa ya cika, ya ƙara cika, ya ƙara cika, don burinsa ɗaya bai kuɗi ba, ya ga ya ɗaga na ƙasa, wanda ɗan ba wani ba da ba ɗan kowa bai wani abu. Kuma kuɗin nan wasu sun faɗa, mutum ya zo a makance, wujiga wujiga, an ɗaga shi, ya zo birni, ya samu matsayi, ya zama wani abu, ya gina gida, ya yi abubuwa, ya so takalmansa ya tafi. Amma ya zo da ya kai shi ɗaya. Sannan da yawa sun zo, sun zo, sun ci, sun sha, sun tada kai, sun tafi, sun zama su ɗaya yanzu. Ba abin da ya rage jagora sai karuwa ne. Dama Allah da zuciya yake amfani. Allah ya ga zuciyarsa yana ƙaunar jama'a, yana ƙaunar mu, yana ƙaunar talakawa, ya so shi, ya sa kuma ake son sa. Allah ne ke son sa, ya sa ake son sa, saboda shi kaɗai san zuciyarsa, ya san kishinsa a kan al'umma. Kuma kullum bayan da wannan masu yin shekarun nan, ya kamata ku san wancan mutanen abin da suke faɗa. Mu ɗan arewa ko da arena hakan a arena mu cewa ake yan tsaki ne, dan an watsa mana tsaba za a ja ma kai noma da wani. Kun san wannan ba ɗan halal mai kishi wanda ba zai yarda da tsabar nan ba, zai ba aƙida da ra'ayin wanda ya tsaya da shi. Kowa ya sani, jagoranmu ya yarda ya mutu rayu. Ko lokacin da aka yi wasu yaƙin zaɓen neman shugaban ƙasa ɗin nan, shi kaɗai ne ɗaya tilo a masu neman shugabancin Najeriya da ya taka kowace lokacin gama a mota a duk Najeriya. Ya zagaya ba don ba zai iya hawa jirgi ba. Ya zagaya ba don ba da za a yi ba. Ya zagaya ya ga talakawa na daji, na kurmusun daji, ya suke ciki, in Allah ya ba shi, ya tallafe su, ya tallafe su, ya taimaka musu. Saboda haka ya kamata mu kawo hankalin mu kusa, mu daina yarda da ruwan baka. Akwai wanda suke cewa an ba su biliyan kaza su je su kaza. Naira miliyan nawa kuka gani? Nawa kuka gani a cikin? Wa aka ba miliyan a cikin? Sun ji an ba su biliyan kaza. To, ya za a yi wani su mutane su ya ba su musu tsakuwa, a tsaba, su zo su watsa musu tsakuwa? Ba ku da hankali. Dan haka ku duba amana za ku duba, dan haka don ake cewa amana, Kwankwasiyya amana, amana ce saboda bawan Allah nan ya ji ya gani a kanmu. Duk wanda ya dan amana dan halal ya kamata shi ma ya ji ya gani a kansa. Dan haka za su da kuma wannan ɗaki ba na mantawa. Ake magana wancan jam'iyya, wancan jam'iyya. Mun ji daɗin abu da kwakwaran jagoran nan gata. Na Allah da dinga ganin mutuncin da girman ke na har abada. Da kace kai abin da ya kawo ka, Kwankwaso ke da Kwankwasiyya. Haka na faɗa a ɗakin nan. Lokacin ana cewa ko PDP, ko wace ce, ko mai kuɗi mura, jama'a kaza kaza. Ni Kwankwaso da Kwankwasiyya na zo in yi. Kuma na shigo Kwankwasiyya shiga sojan madakare. Mun karama. Kuma in Allah ya yarda mun karama. Za mu iya ƙoƙarin mu kuma ya kamata mu lura halal. Musamman ku samari. Matasa ku je kuna da gida. Wallahi, wallahi, wallahi. Ku yi hankali da mutanen nan mai yaudara, makaɗaita, barayi. Ta kansu suke masu kowa ya ga lokacin, in ba ku san tarihi ba, lokacin da wuraren gwamna, duk sati sai ya ba da jari a garin nan. Duk sati sai ya ƙarfafa mutane har ya sauka. Ba mutum da ya gina Kano, ya mai da Kano da take tun da aka yi Kano kamar sa. Don dai wayan hankali ya hankali mu, ai mutum wanda ya kamata mu rinsa ido biyu su ke ido a zai. Saboda haka ni dama cewa zan gaishe ku, Muku nasiha kuma ku hattara, ku hankali. Mutane suna zuwa suna sha shi da ku, suna cika baki da ku, an ce ku yan ƙauye ne. Mu abin da muka san ɗan ƙauye, ɗan ƙauye ya fi kwawa ne, wallahi ya fi kwawa ne. In ka da ɗan ƙauye kana ganin sa jaki na ganin kamar to da ya fi suna baki. To da aka zo da ce kaza ce wani kuma na daɗin a na daɗin jawabin malam kada rahama. Allah ya saka mu da alheri. Zancen ka da zuci kai na da kallon da zuci kai ba na da kuma Allah ba ka iko, Allah ba ku iko sun canka alƙawarin da kai. Mu kuma Allah ba ku ikon ƙoƙarin ba ku shugabanni ku shawara. Ai bai kamata sakatare kayan magana ne ya yi kyau, ya yi kyau ka ji shi da nemi abu, amma ta wannan ba ya ba magana ta mai ce in ma koma duk mai buƙata ko da wani yanzu sai ya suna ofishi ya suna ce ni ka muku abin da ya zama kuke ni a sama. Kuma Allah ya yarda na san kafin nan an dai an kashe shekara 2 ta mutu, sai dai Allah ya isa. Saboda shekara 2 ne kuke ya kamata sai kun wani abu, amma Allah ya yanzu zuwa gaba da gwamna na sun yana ƙoƙarinsa. To amma ta ɓangaren jagoran ku da to da bayani Allah ya faɗi, Allah ya kyauta. Na gode. Kwankwasiya, Kwankwasiya, amana, amana, jajirtaccen jagora, jajirtaccen jagora, Najeriya, Najeriya, Najeriya.
Ina godiya da ba san da kuruci ba, wani akwai sautukan guda biyu ne, akwai kuruci, akwai dattijo. Muna godiya. Da girma jagora, wannan gaba da izinin da zan gayyaci jam'iyya da kanta, Dr. Hashim Suleiman Dungurawa, to don waɗancan al'umma. Dr. Hashim Suleiman Dungurawa, shugaban jam'iyya da jihar Kano. An samu sabbin umarni. Najeriya, Allah ya ba Najeriya, Najeriya. In yi mana gora wannan gaba da izinin da nake gayyata ka domin ka gabatar da kuka ga waɗannan al'umma mahalarta wannan taro.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina so in fara da godiya ga Allah. Kuma ina so in gode wa duka jama'ar jihar Kano, musamman mutanen wannan ƙaramar hukuma ta Takai, wanda a wannan rana ta Juma'a suka zo wannan gida yau 9 ga watan 5 shekara ta 2025, suka zo wannan ziyara kuma suka zo mana da waɗannan manya-manyan mutane, musamman Alhaji Salisu Abubakar Shata, wanda ya jagoranci wannan tafiya, da shi Alhaji Balarabe Idris wanda ya yi jawabi, da shugaban ulama da dukkanin mutane da suka yi jawabi, da ma waɗanda an ba su dama, maza da mata, suna da abin da za su ce. Saboda haka ina godiya ƙwarai, musamman da na sami bayanin wannan ziyara, aka ce in ba da lokaci, na ce to ai ranar da na zo yau Juma'a, Allah ya daura ɗauka. Saboda ba ma son wani dalili wanda ma zai sa a yi minti ɗaya ba a karɓe Saboda mahimmancin ku ga jama'a. Saboda haka ne muku barka da zuwa, kuma Allah ya mana fatan alheri ga baki ɗaya. Na ji dalla-dalla ya shigo da bayanin sanata ya sa baƙin gilashi wanda ya danganta shi da waƙar ba su san kowa ba sai ɗan Musa. Ina son ya sake samun dama na yi waƙa Kwankwaso ma ya sa baƙin gilashi. Bai san kowa ba sai talakawa waɗanda suke da buƙatu daban-daban, wanda hakkinsu kuma yake maƙale a wuyan shugabanni domin su taimaka musu su fita daga cikin irin yanayin da suka samu kansu. Ina so in gode wa dukkanin waɗanda suka yi hanya, suka yi tsari na yiwuwar wannan taro, musamman sakatare da aka yi bayani wanda bai samu damar zuwa ba, da sauran shugabanni waɗanda suke wannan wuri. Dama haka ya kamata shugabanni su yi abin da ya dace, su buɗa mutane su shigo cikin wannan tafiya, kuma su shigo a karɓe su hannu biyu, a ba su darajar da ya kamata. Duka mun san tarihin wannan tafiya, kusan kowa ya ce dama halal ne, amma abin takaici a baya, musamman shekara ta 2015, aka samu wasu azzalumai suka zo suka keta tafiya, suka hargitsa tsarin jihar Kano. Amma saboda darajar wannan tafiya, Allah ya taimake mu, masu gwamnati a wannan lokaci ba su ɓata wannan tafiya ba. Sai da aka zo zaɓe na 2019, kowa ya san abin da ya faru, da kuma wannan zaɓe da ya wuce na 2024. Wannan dukkaninsu wannan darasi. Wannan tafiya, tafiya ce ta al'umma, tafiya ce wacce ya kamata mutane aƙalla masu hankali su tsaya su nazarinta. Ba magana ce ta kuɗi ba. Kuma wannan abin da kuke ta magana da yake faruwa yanzu, musamman a Kano ta Kudu, darasi ne. Wani yana zagin talakawa masu karɓar taliya 2,000, atamfa su yi zaɓe. A jihar Kano talaka ya jajirce, domin dan ta waɗannan ne da jam'iyyar NNPP ba ta ci zaɓe ba. Talaka ya ba kansa haƙuri, ya yi abin da yake zaton zai taimake shi a gaba, ya yi abin da ya kamata, 'yan tafiyarmu suka ci zaɓe. Amma kun ga abin da yake faruwa, waɗanda ko wasu daga cikin waɗanda suka samu nasara, abin da talaka ya ƙi shi suka tafi suke yi na karɓar kuɗi a sayar da mutunci da darajar waɗanda suka ƙi yarda su karɓi kuɗi su yi zaɓe. Wannan abin da ya faru cin amana ne na ƙarshe a dimokuraɗiyya. Ban san wani zunubi a siyasa da ya wuce mutane masu rauni wanda suke mabukata su haɗu su zaɓe ka, Su ƙi mahandama, mayaudara, maƙiyan al'umma a ranar zaɓe, duk da suna da buƙatar abin da ake rabawa, amma kai ka karɓi wannan, kai kuma ka tsallaka ka koma cikin waɗannan macuta da sunan ka karɓi kuɗi domin kanka, wasu ma su ce domin mutane, wanda wannan mutanen da haka suke so a tsarin da ya taho a jihar Kano, da ba kai za su zaɓa ba. Ina jawo hankalin al'umma, musamman shugabanni masu son shugabanci, su yi hattara. Akwai darasi, akwai misali a jihar Kano wanda Allah ya taimake mu tun 1999 nan kusa darasi ke ta sauka a jihar Kano, amma da yawa mutane ba sa rigima da wannan tafiya ta Kwankwasiya. Kuskure ne a gurin ɗan siyasa ba ƙarami ba. Wani ba zai gane ba sai ya bari sai ya yi yaƙin zai gane cewar faɗa da bango abu ne mai wahala. Waɗanda suke cikin wannan tafiya, da waɗanda suka samu mukami da wanda bai samu mukami ba, da wanda ya samu kwangila da wanda bai samu kwangila ba, da wanda ya samu wani abu da wanda bai samu komai ba, in dai ba da wani dalili ba, muna cikin kwanciyar hankali, muna cikin jin daɗi da godiya ga Allah. Allah ya duba addu'o'inmu da aikinmu, ya zaɓi wakilanmu waɗanda muke sa rai a nan a Kano da waɗanda suka tafi ƙasa su gane menene ya damu al'ummarmu, musamman talakawa, su tsaya su jajirce. Ba a karɓi kuɗin da za a yi hanyoyi, za a yi harkar ilimi, za a yi harkar ruwa, za a gyara mana hanya daga nan har zuwa Abuja, daga nan har zuwa Maiduguri, daga nan har zuwa Sokoto, Katsina, sauran wurare, a ba wani mutum ya riƙe a hannunsa da nufin shi ya samu, waɗanda suka zaɓe shi ko su mutu ko su yi ba ruwansu. Wannan ita cin amana a dimokuraɗiyya ta ƙarshe da dukkanin wani mahaluki zai. Layin nan ya kasu kashi, da layinmu da layinsu. Wa'annan layuka ne wanda ya kamata mai hankali ya kula, kuma talakawa sun gane. Wanda shi ne ya kama halin da muke ciki a halin yanzu na samun nasarori a wannan jiha ta mu. Ku shugabanni duk da kuke wannan guri da ma waɗanda kuke wakilci a wannan guri, muna gode ko muna son ku je ku haɗa kai. Ba a jam'iyyar, ba ƙaramar hukumar Takai kaɗai kuke da al'umma ba. Kuna da mutane a maƙotanku, kuna da mutane a ko'ina a jihar Kano, wasu ma a waɗansu jihohi. Yanzu ba wannan malaman ne ya kamata su zama suna magana da mutane na su shigo da jam'iyyar NNPP ba kawai. Yanzu ku ne ragama ta hau kan na a zaga a shigo da mutane. Musamman jagorori da muke da su a ƙananan hukumomi da sauran shugabanni, ciyamomi na caucus. Wannan misali na Takai muke son su ɗauka. Domin a irin wannan dimokuraɗiyya, ko muna so ko ba ma so, tafiya tana tafiya ne, kowa yana karkatawa inda zuciyarsa ta ɗauka. Kana girma, kana gane me kake so, ko mai hankali yana ɗaukar waɗannan gurare. Wannan tafiya na tabbata cikin yardar Allah, magana ce ta lokaci. Mutanen da suka sami kansu a cikin wannan tafiya tun shekara ta 2015, Suka saki wannan layi suka shiga wani wuri. Na farko muna yi musu addu'a Allah ya gane da su su dawo. Ko muna gode wa Allah da waɗanda ma suka zo muka yi aiki da su, ko sun yi nasara ko ba su yi nasara ba, waɗanda da ba sa cikinmu, za ka ga cewar in sun tsallaka titi, da yawa mutane wanda suke tare da su su za su tsallaka, za su ce a'a, a dakata. Amma zan yi mamaki idan da wani ɗan Kwankwasiya guda ɗaya wanda za ka ce gashi can wani ya tsallaka ya zo an yi ma'amala, ya tashi ya tsallaka titi, ɗan Kwankwasiya ya tsallaka titi ya bi shi. Saboda haka ashe ma a zo a haɗin, ko daidai ne ko ba daidai ne ba, mutum ya tsallaka titi, wannan tafiya tana da riba, domin wani mutum ma bai san da riba ba, ya zo cikin hall ɗin nan ya kallo ya ga irin riba da aka samu. Mutane waɗanda da ba tare ake da su ba aƙalla a baya, yanzu ga shi an zo suna manya-manyan maganganu wanda suke faɗan. Ina ta kallon high table ɗin nan, ina ta dubawa, ina ta mamaki, akwai wanda zai iya wannan manya-manyan maganganun na son wannan tafiya ta mu ta Kwankwasiya? Saboda haka mun gode muku ko mun gode wa Allah. Ina so in tabbatar muku da cewa wannan tsari tsari ne wanda dama kun riga kun san shi, na riƙe al'umma, na haɗuwa a taimakawa jama'a. Ba tsari ne na karɓar biliyan kaza ko a yi kaza ko a ɗauki waɗansu abubuwa. Tsari ne na mutunci, tsari ne na daraja, tsari ne na kishi, na yaya za a yi matan nan a ɗaga su daga inda suke su yi sama. Matasanmu, yaya za mu yi mu ciccida su ta hanyar ilimi, mu ɗaga su ta hanyar jari, da fahimtar da su na yadda za su samu su inganta rayuwarsu da ta iyalinsu da kuma al'umma da ɗaya. Saboda haka a madadi na da mai girma gwamna da gwamnati gabaki ɗaya da Kwankwasiya da jam'iyyar NNPP, muna taya ku murna, kuma muna jin daɗi da ganin yadda wannan ƙaramar hukuma kuka zo wannan gida domin inganta wannan tafiya tamu, kuma wannan tafiya dama ita ce alheri a wannan jiha tamu. Don haka ina so a nan in dakata in muku fatan alheri, da fatan wannan shigowa ta zama muku alheri, ta zama mana alheri, ta zama wa wannan ƙaramar hukuma ta Takai da jihar Kano da Najeriya, ta zama mana alheri ga baki ɗaya da masu
Kwankwasiya! Kwankwasiya! Najeriya! Najeriya! Najeriya!
Kashe.
Da yiwa jagora, muna saka taron nan makaɗe babocin mara Nasiru Talakaro, kwamishinan ayyuka na musamman, shi wannan wuri. In har ya samu da ƙaraso a samu ta gaba wajen jagora. A wannan gaba da izinin ta mai girma jagora, zan gayyaci jam'iyya da kanta domin ta ɗaure ya da yi godiya ga wannan al'umma. Shugaban jam'iyyar NPP na jihar Kano, Honorable Dr. Hashim Suleiman Dogarawa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. NNPP, Kwankwasiya, Najeriya, Allah ya wa Kwankwaso, Najeriya, Jihar Kano. Da girma zababben shugaban ƙasar mu na 2027, da girma distinguished Sanata Dattijo, Wanda ɗan amana ne giredi gangariya a wannan tafiya, masu girma kwamishinoni, jagorori, musamman ga ofisa na national officer wata wannan muhimman mutane da suke gaban mu daga Takai, maza da mata, matasa 'yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na miƙe wa gode wa Allah kuma gode wa jagora da ake masa kirari uban talakawa, uban mara gata, kuma uban mara uba, da uban bayan mai rage sai ya dafa masa. Na gode ƙwarai da gaske da yadda kuka fahimci tsarin ma ba wai dan kansa yake yi wajen al'umma yake yi, domin da yawan kula ba wani abu ne ya haɗa ku da shi ku da shi ba, a alheransa ne suka yi a ƙofar gidanku ko a maƙwabtanku ko a lokacin ɗinku. Wannan shi za ko kuma a matsayin ku na yan adam adilai, lalle mutumin da ya wannan alheri ya kamata a dafa masa da addu'a, a dafa masa da goyon baya, kuma a dafa masa da kare masa abokan gaba da su hana yin al'umma, musamman irin mu na ƙasar talakawa. Muna gode muku ƙwarai da gaske, muna addu'a yadda kuka shigo Allah ya sa ya zama alkhairi, kuma muna addu'a Allah ya sa ku fita kunyar ku, kuma ya tabbatar muku dole ya shigo tsarin nan ko sai ya yi mai girma sanar da kuma sai na tsarin nan albarka ana ba da na sani ko ba da za a zalunta, sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Ga shugabannin ku da ƙara gwamnati sun ce ku je ku ba su haɗin kai da goyon baya, je a yi gwamnati da ku, a dama da ku, ko kuma a kurfi a jam'iyya, duk abin da ya kamata ku je ba da shawara, ku zo ku ba da shawara, in Allah ya da za mu ba ku goyon baya. Saboda magariba ta ko muna goya da tsaye, muna addu'a Allah ya saka muku da alheri yadda kuka zo lafiya.